Za a kiyaye. Insha Allah. Eh. Da Allah goban a fito da wuri. Eh, madalla. Sarkin gida.
Allah ya wuni. Wani lafiya?
Lafiya kalau.
Ya aiki ya jama'a? Alhamdulillah. Da gida zan je samun ka, to kuma sai Allah ya sa na ganka nan. Ai na taho ne da niyyar in kawo maka saƙonka na bikin mai gari da za a sha budiri a abin da aka ga dama.
Wai har yanzu shi yana kan magana bikin nan ne?
To kuma masu kuɗi kuke abin da kuka ga dama, balle shi mai sarauta? Kaga na farko Honorable Nasir Ali Ahmad iya gurin taron nan. Sammanin Fatihu iya wajen taron nan. Muhammadu Dangote, haka ne sunan ko? Muhammadu Dangote iya gurin nan. To abin da nake so alhajin Allah ka sani kuma kai ne na ukun su.
To ai ba za su zo ba. Ba ma su ba, ni ma ba zan zo ba. Wai me isa ne wai duk zancen da aka yi da mai gari ne? Wai idan mutum ya tashi sai kun gaya masa na ƙarya. Ai na gaya masa in dai yana son a zauna lafiya ya kiyaye wannan biki. Domin muddin aka yi wannan biki ba za su zauna da amaryar da na gidansa, wallahi an dinga kacaniya kenan a gida. Ni mun yi wannan zancen da shi.
To ai hakimi ya turo takarda ya ce a ba mata.
Hakimo mato kaga hakimi. Ni kake ba gaggawa zancen hakimi?
Bikin mai gari ne, bikin mai gari ne, bikin mai gari ne. Wannan bikin mai gari ne, na ce da ku bikin mai gari ne.
Baba. Sannu baba. Ina yini?
Za ki raka ta ne to maza ki dawo don Allah kake daɗe.
A'a Abba zan je, za mu je.
Za mu je wurin bikin mai gari ne.
Bikin me?
Bikin mai gari Abba.
Bikin mai gari.
Bikin mai gari?
Yanzu za mu je mu dawo, ba daɗewa za mu yi ba.
Ku yanzu wannan bikin za ku tafi?
Da yake amaryan ƙawanmu ne baba ka sani, ba za mu daɗe ba za mu dawo, kuma in ba mu je ba ba za ta ji daɗi.
To idan ƙawar ku ce fa? A je a ƙare da ɗaukar magana?
Ba za a yi ba insha Allah.
In Allah ya yarda
Lafiya za a yi.
Wallahi kar ku sake in ji wani abin ya faru. Kar ku sake in ji an yi wata hayaniya a wurin da ke kin ji na gaya miki ta bawa. Kar ku sake duk irin tsokan da za a yi don kuɗin Allah ku kiyaye. Ku kiyaye. Amma za a dawo.
Sai abin da sai ya maka bayani. Eh. In mun har sai ga mu. Ba komai. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Har mata shigo gida in yi sallama an samu. Ye?
Ihu! Sai mun yi ihu kenan. Me kake tunani? Kana tunanin ka shigo cikin gidan nan ka ga farin ciki a fuskar mu ko ne?
Kuna mata na ban ga farin ciki me ya amfani?
Bakin ciki za ka gani. Saboda duk wani namiji da shi bai da ƙwaƙwalwa bai da tunanin idan zai yi aure ya sanarwa da matan shi ai ya gamu da bakin ciki kuwa.
Yaya, ke kika biye mai ma har da kika gaya mai. Yanda ya mai da mu hoto, mu ma haka muka za mu mai da shi bangon yamma.
Allah kika uwa da ni amada. Sai kika tana mun ita wallahi.
Ai idan ma kin mai da shi bangon yamma kin mutunta shi. Ai mu mai da shi mushen jaki. A haka ma mun rangwanta maka.
Ni ne mushen jakin?
Kwarai kuwa, ai ba bambanci.
Kwarai kuwa.
Mai farin keken nan mai taya daban-daban shi ne dan uwan.
Ko kuma mai jan rawani ba?
Eh.
Na san shi.
Ko kuma mai kin san mai jan rawani wani ko?
Na san shi.
To shi fa.
Abin da ku ya kai rashin mutunci ya kai na ya kai ta to wurin ga muku.
Ta.
Duk dutsen sama da ƙasa ta haɗe wannan aure da na ɗauko ba mutumin da ya hana shi.
Muku idan ka isa ka kawo mana mace cikin gidan nan za ka gamu da
Eh. Eh.
Eh, ko
bala'i da masifa.
Yawwa yaya, yawwa yaya.
kala kala har da kwarkwara ba?
To ai tsaya ka ke in kika yi min wannan, in kika yi min wannan, ba ki ga jahili ba.
Eh.
Ina ganin kimar babanki.
Ka daina gani.
Duk da cewar yanzu na san in mun hannun juna domin ya hana abin farin ciki.
Eh. Ka daina gani duk mutumin da bai yi abin alheri ba a nuna mishi bai yi abin alheri ba.
Eh. Eh.
Kai ma yanzu ai ka hau sawun baban nawa.
Eh.
Yanzu kai ma za ka fara kwaɓa abin rashin mutunci.
To idan na ce zan karo aure ku ce huɗu haramun ne ko me?
Ba haramun ba ne amma me yasa ba za ka sanar mana ba?
Ba. Abu ne.
To sai na sanar muku.
Eh, eh, hanyar da za ka biyo ta kwana-kwana rashin
Kwarai kuwa. Ka fito, ka fito kan yawwa.
na munafunci na ka tafi mana straight kai magana.
Munafunci babankin ma malami ne kuma munafunci yanzu bai fara. Kiri-kiri an kawo abu za a yi abin arziki shi ne ija jagoranci ba za a yi ba.
Kai ma ai malamin
Eh,
Ba munafunci ba shi ba ban ɗakin da.
ne.
munafuncin yayi.
Kai ma malamin ne.
Kuma ai kai ma malamin ne, kai ma munafikin ne kenan.
Me ci da addini. Sai ku dinga fakewa da addini kuna ci da addini.
Suna cutan mutane, mu ga mu ajiye mu oto.
To nan gani nan bari, nan gani nan bari.
Bari ke. Ai kuma ne.
Sai me dole ya hana a yi titi.
Ka je ka kawo. Ka je ka kawo.
Ke bari ke kina asma ne ni ne ƙoƙari na warkar da ke. Ki hankali.
Ka je ka kawo.
Sai me an faɗa shi.
Ka je ka kawo. Ka je.
Bari ka hannu ke zo kaina wallahi bari.
Ban mu da shi, mu ne daidai da shi. Banni da shi, daidai da kai nake.
Sai ya wani tama kaya a jiki kaman mutumin kirki. Nan ko malamin ƙarya ne mun san komai.
Alhamdulillah.
Malamin ƙarya.
Sauka ta kusan 46 Alƙur'ani kuma ko ni ban taɓa kawo ba a taɓa kawo abin alheri ce ba za a yi ba.
A duka ƙaryan. Ka malamin ƙarya. Ai duk mun san ku malaman ƙarya. Ku hana mu ci gaba eh.
Masu ci da addini, masu ci da addini, aje, masu ci da addini, aje je ka.
Mun san komai. Eh. Haka Allah ya ce a yi. Aure baka faɗa wa matanka ba, matanka ba?
Ko?
Eh.
In za mu nutsu tun wurin mu nutsu, mu san me muke ciki, mu san abin da muke yi. Wannan matan fa ya dage sai ya auro ta. Kun san me nake so da ku yanzu? Kun ga so nake mai mata asiri mu jefe ta.
Kai, kai, yaya, wannan shawarar tsaya ba wai na ce ba ta yi ba. Amma ni gani nake in zan mutum ya zo duk kowa ya tsane shi ya fi jin haushi. Kawai tana shigowa gidan gaba ɗaya mu haɗa kan mu tsane ta.
Ba haka za mu yi ba. Ni shawara ta gara mu tashi mu jajirce mu yi da gaske da bala'i da masifa da boka da malam da meye don mu shiga mu fita mu hana auren nan. Domin kar ta shigo. In ta shigo ai an gama da mu. Ai aikin gama ya gama. Ai kar ta shigo din ma.
To ni dai fa na ji duk shawarar. Amma fa nawa shawarar duk ya fi naku ƙarfi. Dan abin da ya sa jiya na je gurin malamin na. Sai yake ce mun fa wannan auren fa sai an yi shi babu fashi. Sai an yi shi ba fashi. Shi ma kuma abin da ya sa yake son auren, ai kin san ba ƙofa mace ya sa ba, a kyauta aka ba shi ɗanta. Kyauta aka ce gashi mun baka a kyauta. Shi yasa shi ma ya daddage yake so. Kuma yanzu tun da ya dage sai ya yi auren nan ba abin da za mu. Yanzu abin ɗaya nake so da ku.
To,
Duk wani bala'i idan ba ku iya shi ba ma kowa ya koma gida ya je ya koyo.
Ai ba a koya muke in da bala'i ne.
Ai in ya san wata bai san wata ba.
A koya muke.
Bala'i, rigan bala'i za mu zo mu saka.
Da baki ko da jiki.
Mu sa takalmin bala'i, mu ɗaura ɗan kwalin bala'i, mu zo mu cimɗa mara
Gaba ɗaya.
Me kwanciyar hankali.
bala'i. Rigima ba tsaye, ba zaune, ba kwance, yana shigowa gida rigima.
Habba. Hey! Har ita ba.
In ya ce sannunku, har ita dukansu.
Yawwa, yawwa.
Gurin bikin ma an ce yi zuwa za mu yi mai dawa-dawa da gidan mu tarwatsa gurin.
Ni ku banni. Ai zuwa za mu yi wuta da shi. Kwantar da hankali.
Ba za mu yarda ba.
Haka nake so yaya, haka nake so yaya.
Kwantar da
Ba zan aiki.
Haka za a yi yaya.
Mutane sun amsa gayyata. Nan da ba da jima ba za ka ga garin nan sun yi yayi makil da mutane a wannan sha'anin biki.
Mai unguwa kenan.
Ranka.
Ai wannan bikin nawa in dai Allah ya tabbatar da shi. Ai ina tabbatar maka duk nahiyar nan tamu sai na ji ziga ta. Ko? Sai kowa ya ji.
Da kyau.
Haba.
Haka ake so.
Ai mai unguwa. Babu abin da yake mana akan yarinyar nan. Ran da na fara ganin hotonta, na ka san yar sarkin Santabul yarinyar nan.
Ko? Ranka daɗe.
Kai jama'a.
Ai ka daina tunanin wannan. Ai matsayinka a wannan karkara, wannan yanki namu ya wuce haka. Wacce ta fita ma wallahi yadda mata suke a halin da suke ciki a yanzu za ka aura. Kuma ka daina kallon yan Larabawa ce, yan nan gabar da gari ce fa, jikan maraba ce.
Ban gane jikan nan gaba da gari ba.
Yar asali ce nake nufi.
A hayar ta kake ko abu jirgi. Wannan magana ta irin wannan magana ta fita daga bakin gaba na so. In ko kaki wannan raunin naka billahi lazi zan sauke shi.
Me zafi?
Na je kai maka.
Ranka daɗe, ni da nake fata a mun ko karar Kano, hakimin mabuga.
Ko karan me?
Ko karar Kano, ai ka san ni jikan mai tsumagiya ne. Ranka daɗe.
To Allah na tuba. To ai kai in bana tsiyanka mai unguwa. Ai ƙara ya zaka koma. Can ne aka ce uwan babanka ne ko uwan babanka wai su ne suke sarkin burin Ƙaraye.
A haram haram ba idan. Ai wan baban matarka babbar. Ka san da yake ita ce jikar mahaukata. Eh, ba ta da mutunci yarinyar nan.
Wannan yarinya ba ta da
Wannan mutunci ba ta da shi, inda ka san ana farauta aka haife ta. Tashin hankali a wurin ta baya karewa.
Allah ya sauke.
Wallahi.
Kada la gaba daga
Allah.
Ranka daɗe.
amma ina gajiya.
Masu algaita mota ɗaya dam hayis sun ƙara su.
Eh. To.
To insha Allah.
An ba su abincin ci ko? An ba su masauki?
Ai wannan ai a wuya na suke ranka daɗe.
Ba su masauki ko ba ba su to ku zo mu.
Yanzu a ji a ba su. Ranka daɗe. Ka koma gida mu haɗa abin jibir. Kawai.
To Allah wannan haukan ba na son irin wannan.
Allah mu haɗa abin jibir, zo mu je.
Ba na son wannan shirme.
Mu je mu je mu je mu je.
Ba na son irin wannan shirmin naka.
Allah ranka daɗe mu je mu je.
Mu haɗa mun jibir garinmu ne za ba haɗa mun jibir? Ye? Kai da baka san ma asalin mun jibir din ba. Ai asalin mun jibir. Wata rana ne wani fulatani sai babur. Da ije garin su ya aje babur sai barayi suka zo suka ɗauke shi. Da aka ɗauke babur sai ya tafi gurin ƴan uwansa Fulani ya ce da Allah da Annabi ba ku ga babur na ba? Sai suka ce eh to mu da cikin dare mun jibir. Kaji inda aka samu mun jibir. Sai kuma da yake.
Bikin da ake a garin nan. Wani bikin? Bikin mai gari mana. Munafukai, munafukai, irin ku ne masu zuwa lahira da kokon masaki. To ko ki bar gidan nan ko mu saba maki kamar maimaita abin da kika ce.
Allah ya ba ku haƙuri.
Ki maimaita na ce. Ki maimaita.
Ai ban san ba kwa so ba, Allah ba ku haƙuri, amma dai ku zauna ku tunani.
Ke idan kika ƙara furta wata magana akan wannan, kika ƙara zuwa nan, na kiɓa miki wannan na da ta banza wallahi.
Ki ji wani munafurci. Yaya? Ki ji wani munafurci a gari.
Kun ji yadda ciki na yake huci?
An fara bikin nan. An fara, mu muna nan zaune mun shantake, muna cin tuwo, muna shiga ban ɗaki.
Eh? Gudawa, gudawa, wallahi gudawa.
Zan biyo ki da buta, ki gudu.
Wallahi gudawa.
Ina zai kula ka ba dole ƙaro kin ga ke yanzu da aka taro ki ni ce babba ke na biyu taras, amma wannan kalmatacciyar
A haka ba take tafiya gudawa.
Gudawa ina za ka?
Ina jin ku, ina jin ku, haba yaya. Ina yaban ki sallah, sai ki sallah da wallah.
A'a, ai ba da ke amaryan muke.
To, me na yi? In abin da ko iya na iya.
Eh, hayya, hayya.
Gashi.
Allah nuna mana na.
Amin summa amin.
Haye.
Dai bari. A'a. Mero? Ya na ganki haka lafiya, me ke faruwa?
Wannan ayo ni na ga abin da na gani. Na ɗauka cewa matan talaka ne fa suke da kishi, ashe ba haka abin yake.
Au. Kin aza? Ke mu jira ake a mutu a ci gado, kowa kishi yake yi kin ji.
Ikon Allah.
Kin ji ki.
Wai fa gidan mai gari na je dan in taya shi murna wannan abin. Ke kin ga abin al'ajabi? Kin ga yadda suka biyo ni?
Ke kuma sai aka yi kakani kika yi.
Ya ko zan yi banda in shafa maka kaina ruwa. Ai.
A shi yasa na ga kin je da
Ba dole ba, kin ga katuwar tabarar da suka ɗauko?
A a a a. Abu bai kyau ba gaskiya.
Nan gurin ciki na haka karwa yake yi. Ke?
To wallahi inda ni ce sai dai in tsaya.
Ki tsaya?
In ba inda zan gudu in je ina, wallahi sai dai in tsaya. Ashe ke matsoraciya ce.
Ba magana tsoro ba ce, ke kin ga tabarar da suka ɗauko kuwa?
Ko mece ce?
Kin san Allah wa billahi allazi la ilaha illa huwa, idan na yadda Allah ya tsine mun sai mun je gida.
Ina?
Sai mun je gida.
To ina bayan
ki tsaya, ki tsaya. Zo mu je.
Dan da zo mu je. Ina bayan.
Ta yaya abin da nake gani, wallahi sai mun tashi mun yi da gaske domin kada amaryar nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wallahi mun zo wurin biki ne muka ce muna son mu kama ruwa.
Kama ruwa. Ruwa to an ce muku kaji ne ko kaza ce ko akuya ne da za ku wani kama shi, a ina za ku kama shi?
Yi haƙuri baiwa Allah, fitsari zani.
Fitsari? Ai sai ku je can inda aka gayyato ku bikin, ya ku je su ba ku gurin da za ku.
Haba baiwar Allah, me yayi zafi? Ai abun ba na faɗa ba ne.
Ke, ki natsu, ki iya bakin ki. Ki san a gaban wa tukunna kike, ki san me bakin ki zai furta. Idan ba ku tattara naku ya naku kun bar gidan nan ba, sai na saba muku kamanni a cikin gidan nan.
Baiwa Allah, wai in tambaye ku, ku gane mu ba ne?
Ke, ba za ki gane ba.
Ba nan ne gidan mai gari ba?
Nan ne.
To ai ba inda za mu je, dole mu kama ruwa saboda bikin shi muka zo ai.
La!
A'a. Dakata baiwa Allah, idan faɗa fa kike ji a shirye muka zo na. Yawwa, ba faɗa mu muka zo yi ba.
Saboda mu ba kan wallasa ba ne.
Idan kuma faɗa yake ji wallahi sai a yi shi.
A shirye, a shirye muke.
Kai kai kai.
Mu kuma san ba ku san ne irin wannan. Ku duba ne yan mutane. Haka ake yi? Ke ba sai baki kina kalle ne. Ramatu. Kina ba kina mai ma hukaciya.
Eh, kashe ta za mu. Da baka shigo cikin gidan nan ba ma sai dai ku zo ku tarar da gawarta.
Wai kowane irin mahaukata ne. Yanzu ba ku ga bayan da kuka yi yarinyar yar mutane ka shirɓa haka nan?
Ai kai ne ka sharba. Jibe ka, to bari in faɗa maka. Ka kawo mini nan. Kada ka yadda ka haura nan. Don ka haura nan zan gallaza maka cizo.
Mai unguwa? Ko mai gari ne ko hakimi.
Ko kuma sarkin bori ba. Kin ga a ramin wannan sandan a yi a fitar da ita domin ina tsimuwa nake domin ni ban yi nawa dukan ba. A fitar da ita.
Ke kuma ki yi a hankali kake mun kori.
Yaya Yaya banni banni a ɗauke ta a fitar da ita ko kuma in yi nawa dukan.
To gidan Bala mai ganji. To gidan Bala mai ganji.
A fitar da ita.
Da ke gidan da ke mun gaba ɗaya. Kin ga?
Buga mishi a ƙirji. Buga mishi. Buga mishi. Buga mishi.
Wallahi.
To fitar da ita.
Buga mishi.
Mu kira ƴan kwana-kwana. Ƴan kwana-kwana ne.
A fitar da ita.
Amma riƙe mana.
Mu je ce da za mu ɗauke ta. Mu kira ƴan kwana-kwana.
Ba lura ba ce?
A'a. Mu kira ƴan kwana-kwana. Sai mu je mu kira mu je.
A fita. A fita a yi waje. Ke kuma mu da ke ne a gidan nan. Mu da
Ba ni
Ke ƙyale ta don ku jata jata.
Sai an fitar da ita daga gidan nan.
Turata.
Kuma a zo ke bari ya isa. In ta mutu mun shiga uku. Kin shiga dai yaya.
A mun shiga dai ba ke kika ɗauko ba.
Kika ce mi.
Ai daman ke na san baki da kunya.
Yaya kin shiga.
Baki da kunya saboda muna zama muna zaman dirshan
Yaya muna zaman lafiya ne. Sai kunya gare ki ko yaya?
Eh, na san baki da kunya.
Eh, kar ki taɓa ta in sauka a kan ki. Kar ki taɓa ta. Kin gan mu nan? Inda kika gan mu nan?
Ɗan biyu.
Za ki shiga tsakanin.
To me?
Ke ma dan mun ɗaga miki ƙafa a cikin gida.
Daga kafa.
Zancen banza zancen wofi. Mahaukaciya mace kawai. Ke ba ki da aikin yi.
Ina ladidin wayo Allah, ina ladidin take? Ina take dan Allah mai unguwa?
Babu komai insha Allah, kwantar da hankali.
Ya zaka ce ba komai mai unguwa, an ce mun an sheme ladidi tana ina ni zan inganta dan Allah dan Annabi.
Kwantar da hankali.
Wayo Allah.
Ki kwantar da hankalinki, mun san an sheme ta amma ki bari akwai matakin da zamu ɗauka.
Akwai mataki da ɗauka, ke dai shiga fito da ta. Maza a je a tafi asibiti maza ai sauri.
Anya, anya matan nan ba sa shaye-shaye.
San kira. Sarkin gida, a sarkin gida ita ɗaya ne dai. San kira sarkin gida ita abu ɗaya ne. Kai da kata a nan, ni bari in ɗauko amalanki. Bari in kira mai amalanki.
To kuma ai kar ka sai in dakata nan din fa a cikin matan wata ta ɗauko ta ƙwarya ta tunanin kana.
Ka ji mai
Audu, gaskiya abin da matan mai gari suke yi kyauta ba.
Ka san wani abu? Allah da 'yan gidan suka yi waƙa ko? To zan iya bin su har cikin gidan mai garin. Wallahi sai ne musu duka, sai dai a ce na bar garin nan.
Wai suna ɗan biki haka tun yanzu ina ga amaryar ta tare. Me yake tunanin zai faru?
Gaskiya akwai rigima.
To wai ka san wani abu? Me zai hana ya sake su dukansu ya huta?
Ka ji fa. Ai wallahi duk cikin matan nan ɗaya in ya saki, ɗaya in ya saki, to wa zai saki a ciki? Bayan ƴaƴan masu faɗa a jini.
Gaskiya akwai rigima. Akwai rigima. Sosai. Allah ya sauke. Kaga kun lashe gyaɗan.
Ni shawara ta. Wa'annan matsiyatan matan naka da ba su da mutunci. Kawai kowace a yanka mata satifiket ɗinta na barin gidan. Kawai a sake su.
Mai unguwa. Da kwai kwalo a cikin kanka.
To ranka daɗe, in ba hauka irin na 'ya'yan nan ba, baka ga yadda suka yi wa yarinya ba ne ne? Ranka daɗe, yanzu fa yadda suka yi wa 'yan bikin nan laga-laga, to ina ga amarya an tazo.
To ina amarya, in amarya ta shigo sun isa su taɓa ta. Amma da bakinka zaka ce wani ɗauki wai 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 in sake su, ka ko san babbar cikin su yar hakimi ce, mahaukaci ne kai. Ƙiri-ƙiri kana ba da shawara in ɗauki mitin zuba kai na kenan ƙyata kai na ashana.
To ranka daɗe, dan yar hakimi ce sai ta riƙa mana hauka? Eh, ko shi hakimin idan ya tafi samu wannan labarin abin da ta aikata, ranka daɗe, a irin hukuncin da zai yanke mata kenan.
A to wannan dai al'amari dai duk abin da za a yi haƙuri shine magani. Kuma biki an riga an fara, ba mutumin da ya isa ya tsaye da shi. Saboda haka in na sake jin wannan bakin ka ya faɗo irin wannan maganar, to ka tabbata hakika wallahi tallahi ranka zai ɓaci. Katon dutse zan ɗauka wallahi fara fasa maka tukuna.
Ranka daɗe, bikin zuwa ne babu sani. Ina ma wannan abu a kaina ne. Kaga aiki da cikawa. Wallahi saboda faranta maka rai. In yar sarki nake aure ba yar hakimi ba, wallahi sai na sake ta.
Ga ba kai ne mijinsu ba, ni ne mijinsu.
Ai na ce da ni ne.
Kaga Kaga mai unguwa, wallahi tallahi ka kiyaye ni.
An gama.
Irin wannan maganganun na ga maka ka dinga tauna magana kafin ka faɗi ta.
Kwata kwala kwangere muskilin kadangare sai bango. Tururuwa mai hanya goma ko kai gaskiya akwai wata baya ruwa da dorini da kada kowa shige ka ya san ya halaka.
Bakin muri a kogon dutse kowa leka.
Zai ci da tam.
Zo zo mu je ƙara maka. Zo mu je ƙara.
Tam da kai daɗe.
Ai cikin rayuwa ai ina ruwan Allah. Abin da kuka yi a garin nan ko ina sai tsini muku ake yi. Sai zagi. Haka ake rayuwa. Ko kunya ba kwaji. Haba jama'a. Ku ga irin wannan al'amari wallahi tallahi. Haba.
Ai duk wanda ya tsine mana albarka kan shi ya tsine wa. Wayo, na nawa kuma an ce da kuturu Allah ya la'ance ka. Tsaya ka je in faɗa maka mu in dai akan zancen auren nan ne babu ɗaga ƙafa. Sai dai duk abin da garin nan za su faɗa su faɗa, mu ba za mu haƙura. Kuma ba za mu daina rashin mutunci a duk inda muka gamu da amarya ko kai ba ko tare da wani da zai kawo mana zancen banza ma kai uban shi za mu ci.
Wai
Ana aure kuma aka aure mu. To amma mun san za ka ƙara aure, baka ce ba za ka ƙara aure ba, kuma ba za mu hana ka ba. To amma mu kanmu ba wai haƙuri muke muna maleji. Muna maleji mu dukanmu mu ukun gashi nan haƙuri muke muna maleji.
Gaskiya.
ban gane malaji ba.
A to,
Auren tuwo ne?
ai gwara tuwo ma.
Yin ne tuwo ne?
A to,
Kaga.
Tuwo ne?
Kaga.
ai gwara tuwo.
Shi abin tuwo ne wai?
Gwara tuwo.
Ina sanar maka, in fito maka gaskiya da gaskiya, in fito maka gwari-gwari. Mu ba ƙwarai kuwa.
Kin saba na.
Abinda na saba ne ai.
Eh.
Ƙwarai kuwa ni da kai. Bari in gaya maka, mu fa ba auren nan muka hana ka ba. Amma ya za a yi muna 'ya'yan sarauta, 'ya'yan mulki a garin nan, 'ya'yan mutunci, ka je ka auro mana 'yar talaka. 'Yar talaka ta garin nan, ka je ka sa a rena mu, ana cewa ma ta fi mu ki.
A ba ta fi mu kyau.
Haka suke ta faɗa yaya.
A me kyau ce. Haba yaya ta.
Saboda mu mun zama second hand, gara ka ɗauko 'yar bana bakwai, 'yar 16 ka kawo ta ka dinga mana wulaƙanci a cikin gida.
Menene second hand kuma?
A haka yake nufi mana.
Baban in yana sabo ya yake in yana sabo, in babur yana sabo ka zo shi, kaga jina dan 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 dan.
Daɗin abin da yanda ka auro mu, ka kawo mu, yanda za ka auro ta ka kawo ta, mu ma haka ka auro mu. Ka kawo mu.
Ita ma za ta zama dandandan ɗin ne.
Ita ma sai ta fi dandannin ma.
Eh, ita ina jin ma
Sai ta fi dandan.
Yo ai magana da kuke nan ba zan ba ku ansa.
zai za ta dinga. Eh.
Ka sai babur sabo, ka ɗauko shi irin daga kutanan nan.
Eh. Eh.
Kaga jina dan dan dan.
Da Allah gafara.
Kana sama giya ka ce gas, daga ya ce gas sai di amma tsohon babur.
Mu ɗin dai mu ne.
Kaga jina ratatatatata kana sama giya ka ce good.
Kai ne ratatan. Mu ma ba ratatan muke zaune da.
Kai ne babban ratatata a gidan nan, tunda a yanda ka auro ta ka kawo ta gidan nan, mu ma haka ka auro mu ka kawo mu gidan nan. A gidanka in ma ratatan ne, a gidanka muka zama ratata.
Eh.
A
I.
hakan ni kaina da nake barkatattan nan ai
Da Allah rabu da
Eh.
baka ce kaɗin ba.
Ke
Na'am.
mahaukaciya ke. Ki iya bakinki.
Ba fa da kai nake ba. Ko yaya?
ki ce ma da shi kike yayi abin da zai yi, ka yi abin
Kaga, ai ban gama da kai ba.
To gama.
da za ka yi.
Ki tsaya.
Gama ya kadare.
Eh.
Ya ce gama ya kadare.
Eh.
Dan na kusa rubuta takarda kan kin mutuwa sabo wallahi tallahi.
Rubuta.
In aika yan kadare.
Ba,
Ya
Billahi lazi.
rubuta.
kalare, kai ka san su.
Eh wallahi.
Kana ji na?
Ki danka taron mai gidanki mijinki.
Na tsare ka. Idan ka isa, ka kawo ta cikin gidan nan.
To.
Wallahi, wallahi, ka san yankan rago, haka
Eh.
Ƙwarai kuwa.
yankan mahauta, haka zan ba muku.
Yaya? Kwarai yaya? Ai ni kaina in gaya miki da nake jin.
Ka san yadda mahauta suke riƙe wuƙa in za su yi yanka rago?
Eh. Eh.
Aka san muku.
Au to.
Kin ga hannun nan?
To ina zuwa.
Ya kika gani yaya?
A ta furta. Masu jiran buhu za su nemi wannan. Billahi lazi.
Masu jiran me?
Masu jiran buhuna kan titi. Kin manta kan titi in ka zo da abin hawa masu buhuna na za su tsaya a caje ka.
Eh, eh.
Wa'inda suke nema to ga ɗaya. Yanka kika ce fa.
Kai kuma biyu.
Biyu kam,
Kwai kuma na biyu, in ita ta ɗaya kai kuma ta biyu.
A a a.
Dama suna neman ka.
kalle shi a firgice.
Dama suna neman ka.
Yaya? Yaya? Yaya?
Sabuwar amarya.
Sabuwar ratata.
Sabuwar.
Ko kuma tsohon
A'a to, ai a bi shi da haka.
Ka je, ka je Allah haɗa ka da su a waje.
Yaya.
Na firgita shi. Suna neman ka.
Yaya.
Ya gudu.
Yaya, gwara da kika yi mai haka.
Na firgita shi.
Baki sani ba, kina faɗin wannan kalmar. Sai na ga har ya so mu haka.
Ai ya ke kuma kin cika shar wani haka haka sai ka ce wani tsohon babur.
A wai ya tsorata ne.
Ko tsohon
Ki da Allah ki je ki ƙara tsawon ki wani.
To.
Aba.
Au au ashe ba nan da ya
Sannu Ladidi. Sannu kin ji? Amma Allah ya isa waɗanda suka yi miki wannan abun. Waɗannan yara sun cuce ki wallahi ba zan taɓa yafe musu ba.
Wallahi tun fara sai da na ce kas je gidan suka shiga yanzu ina ni.
To ai da ma fitina a idan ana yin ta ai ba a so ka je wajen. Balle kuma yanzu kuka tashi ko kai kanku gidan rigima ai je ne fitina ko ba haka ba. Kin gani?
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Mai unguwa ne.
Mai unguwa?
Iya.
Na'am, mai unguwa.
Yalla bai. Ya ce in ƙara ba ku haƙuri.
To ba komai ai.
Kuma a yi haƙuri wannan abu ƙaddara ce.
Haka ne.
Yawwa. Haka ake son mutum idan ƙaddara ta shigo masa mai kyau ko mara kyau ya karɓa. Shi ne musulunci.
Gaskiya haka ne.
Eh to masha Allah. Sannan ya ce a ba da ɗan wani abu saboda mu larura kula da mai jinya. Eh daga nawa ne ma? Eh. Kin san a lokacin da abin ya faru ana dukan wannan yarinya.
15 ne.
Irin ƙaran da take yi da mutane suka tafi ridididididi a kowanne suka kakkai.
Kai.
Shi ne aka ce mu bi kowa mu je mu gaishe shi mu bashi abin asali.
Allah.
Nawa?
15 ne.
15?
Eh, 15 ne.
To ɗauki biyar ɗin sai mu kai wa wannan mata gaɗa ko? Ɗauki. Haka. Ɗauki biyu to. Haka ne. Eh su tunda targaɗe ne su. Eh za ba su. To ga 13.
To an
Wannan gaskiya ne.
Yawwa.
to Allah saka da alheri.
Eh amin. Yanzu matsalar babba guda ɗaya. Ba mu san lokacin da wannan yarinya za ta samu sauƙi har a yi aurenta ba.
Kamar ya fanya unguwa.
A aka ce ita ma ta samu targaɗe a ƙugu.
Ai za ta warke in Allah ya yarda.
To ba komai in ta warke in Allah da mai gari ya ɗau nauyin biki.
To shi kenan Allah saka da alheri.
Eh Allah ya tabbata saboda na san an ce ciwo a ƙugu wahalar warkewa ne da shi shekara 10.
Mun gode. In Allah da za ta warke insha Allah.
Shi ai ko dan saboda ɗaukar kaya.
Ko?
Ka san ko abin ni da muka je ita shi wani ta ɗauko kaya ka tana ƙal ƙal.
Eh. Ko?
Ai ba aiki.
Ai ka san yanzu shuruɗo ɗiban ƙasa ake da ita za a je a yi gini.
Wannan gaskiya ne.
Eh.
Ginin ma da duk gashi nan ga abin da isa.
To mun gode.
Salamu alaikum.
Hannatu, ya jikin naki ne?
Ni dai da sauƙi.
To yanzu wani mataki aka ɗauka akan wannan abin da ya faru?
In nace ta ce wai a bar zancen ka a ƙara tada magana.
A bar zancen saboda matan mai gari ne? Ƙarya ne.
Ƙarya ne.
A bar zancen.
Ni fa ka ga na ga fa ishara ka gani? Dan fa muka shiga gidan nan kaga da me take da sunan magulmace da ta kawo mu gulma da bata yi magana ba, ai ba su dake ta ba, ai ni suka da ni ce uwar baki. In ji fa abin da fa suka mun fa fi sabilillahi.
Kai, su suka ji miki wannan raunin? To kin ga, ni ba zan bar wannan abun ba. Ku mata ne, ni namiji ne da ƙarfina da jinina a jikina. Ta hanyar da zan bi, wallahi sai na jaza musu ma matsalar da sai sun shiga masifar da ba za su manta da ni ba. Ƙarya ne.
Dan Allah dan to ka
Matar da zan aura, duk garin nan ba wani wanda ya isa min wannan abin da aka yi mu.
Kai ƙarya ne. Babu.
Dan suna matan mai gari.
To ka bar zancen ni tunda na ce na haƙura ka bar shi mana dan Allah.
To ni ban haƙura ba.
Kai. To na sani wallahi ma da ba a gaya ma ba. Shi dai fitina a kwance yake babu kyau ka tada shi, Allah ya tsine ma wanda yake tada fitina, ni ka bar maganan nan.
Eh? Fitinan ma kanwata ce sai da aka halicce ni sannan aka halicce ta. Ƙarya ne ba zai yiwuwa. Oga, walla ƙarya ne durin kwa ƙarya ne.
Mu je. Mu dole ne mu je mu nema magana akan.
Dole ne ƙarya ne wallahi.
A.
Kai.
Wannan wani irin dabbaci ne, wani irin rashin tunani ne, wani irin rashin hankali ne. Hakimi ya ce in gaya muku, da ƴarsa da wace ba ƴarsa ba, ya ce in gaya muku, ai ya wajabta ya kuma halitta ya zamanto cewar ya yi auren nan.
Kun ji abin da hakim ya ce in gaya muku. Idan ko mutum bai in ko ba ku kiyaye ba, ya ce in je in sami shi in gaya masa. Mai gari, ka yi haƙuri. Kuma hakimi ya ce da ni wa'annan yara an ba da kuɗi a basu wanda ya zama cewa suka yi maka wannan abu. An bai iyayensu.
La. Riba ya zame musu.
Ya zame masu gobaran
Kai.
Kai, an kuɗi baba ya ce a basu?
Ƙwarai kuwa. Ba ki da kunya ne ke? Ke ce fitsararriya a cikinsu? Ke ce kika ba kowa baki? Yan uwanki sun yi shiru sai ke?
Amma ya za a yi a ɗakin mutane kuma a basu kuɗi aka ake yi.
To shikenan, yanzu zan tashi zan je in ga hakimi in ce ga abin da kuka ce.
Wannan al'amari a gare su kuma ka ɗauka. To a yi haƙuri. Ba sai ka ga mai gari ba. Allah saka da alheri.
Allah ya maka albarka.
Madalla.
Allah ya maka albarka.
Ni yanzu abin da za a yi mun ƙoƙari. Zancen numfashin nan. Ka san da suka zo duka. Itace wani ya sa ya doki a karkari na. Numfashi na zai iya fuski. Sai na nemo shi.
Ai ba yanzu haƙarƙarin naka kenan ya zama tsohon babur ɗin nan da ake sa mai kiyaye
Ko watan ba ku da tunani. Kun zama dabbobi kenan. Kun zama sakarkaru. Ba za ku yi biyayya ga mijinku ba. Kun yi kuskure ba za ku ba shi haƙuri ba. Au, ni kewa wannan irin kallon.
Aure fa zai yi. Mu ba shi haƙuri.
Ni kewa wannan farin. Ni
Wai kai ne me haka ne sai wani wangama baki kake kamar zaka haɗiye mu.
Numfashin da ke fuzowa.
Kake me?
Nake kai gowa.
Zugowa.
Fuzowa.
Ke ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah.
Dan Allah ne ka koma gurin baba, ba dai ka ba mu sako ba, mun gode mun ji tunda an riga an ba su kuɗi sun riga sun yi wannan, kai ka tafi mana.
Ni ba zan muku baki ba sai in ce Allah ya shirye ku.
Amin.
Shedan kuma wanda yake kanku Allah ya sa ya sake ku.
Amin. Inda gaske kake.
Wannan zamani wannan.
A yi haƙuri. Me? Liman. Ya. To jama'a, alhamdulillah. A gaskiya ina miƙa godiya ta a gare ku yadda kuka bani goyon baya akan wannan biki nawa. Na gode ƙwarai. Allah ya ƙara girma. Kuma daɗin daɗawa ina son muku albishir. Hakimi ya aiko mata na abu fa ya ƙare yanzu. Yanzu zaman lafiya ya tabbata. Ya aiko an musu faɗa, an ja musu kunne, kuma duk sun yarda. Kowace ta yi nuna cewar ta yanga yanda abin da ta yi a da bata kyauta ba. Saboda haka kuma ina gode muku. Ko ba gaskiya ba? Wannan shine abin da ke so.
Wannan abu ya yi daidai ranka.
Yawwa.
To amma ranka daɗe, na ji daɗin wannan sako da na riska a yanzu.
Yawwa.
Amma fa ina da shawara. Shawara ta a nan ko ita ce didimar da aka yi a baya ta biki. To a wannan karan kar a kuma yi. Domin wannan rangautu da aka yi shi bai harazaka matan nan naka. Yawwa, ko ba haka ba ne?
Aha, ba ranka ya za a ce ba za a yi biki ba. Ai kaga jama'ar gari ba za su san amarya ta tare a gidan mai sarauta ba. A gayyato yan bori, yan tauri, masu goge, masu garaya, duk wani abu da ranka daɗe a zo a san an yi.
kowa
Haba sarkin gida. Wannan wace irin magana ce? Ɗan magana da mai unguwa ya faɗa ita ce shawara mai kyau. Kana buƙatar cewar a kuma yin wannan taron kuma tawo ya dawo kuma dawowa da wannan matsalar ta fitinas.
A me abin mamaki nan fa kuka zo kuka yi ta magana fa sai da aka fasa mana gini. Za a yi mana gini kuka yi ta magana sai da aka fasa.
Ƙarya kuke, ba za ku iya ba.
Ba fa liman da ya ce kar a yi gini. Wasu
Ina sarkin gida.
Allah ya
Ai maganar gini shi liman mai hankali ne. Shi ya san alherin abin, ya kuma san rashin alherin. Duk wanda ya kawo tsokacin baya son wannan abin, ai jahilci ne.
Ƙwarai.
Baka bincika abu ka san muhimmancinsa ba, ko rashin muhimmancinsa ka kurin dan son zuciya ka ce ba ka so.
To yanzu kyas muke. Ran da duk aka ce an kuma bawa wani abu a cikinsa, an ba su wani abu, wani ya sa hannu ya karɓa. An koma kenan ba wancan maganar ba. Ka fahimta ko?
Gaskiya ne.
An koma.
To ranka daɗe.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, a shirye muke. Da mu mutum kare.
Ranka daɗe, ga maganar manya.
ba jahilci A ce za a kewaye makabarta. Ginin makabarta a kewaye ta.
Ka san fa mai unguwa ni lokaci na.
Sannu Ladidi. Oh, gaskiya Ladidi, kinga mai garin nan fa yana da kirki. Tunda abin da ya same ki ba kin ne da ki ta abin nan aikowa, kina ta ɗawainiya kaiwa da kawowa, ya aiko da wannan ya zo ya abin da ya turo a duba ki. Ai ba abin da za mu ce mishi sai dai godiya.
Ai iya, so nake in samu sauƙi sosai in ɗau fansar abin da suka min.
Fansa kuma? Tunda kuma jin wannan magana a bakin ki.
Iya, sun ci bilis kenan?
Kina ganin fa irin ɗawainiya fa da ya dinga yi fa da mai gari da mai unguwa fa. Ai ko saboda su ma a ƙyale wannan magana.
Gaskiya ni ba zan iya haƙuri ba, wallahi sai na nuna musu ni ba kan wallasa ba ne. Daga kaina sun daina yin wannan.
Wato ba za ki bari ba kenan, ina faɗa kina faɗa.
Yanzu haka za ku yi shuru an kada mu kenan mu haƙura? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ko idan kun haƙura ni ba zan haƙura ba.
Yaya? To me zaki?
Ba dole mu haƙura ba? In ba haka ba mu za mu kwana a ciki.
Shi kenan. Ku na zuba ba muku ido ko haƙura. Ai babana ne akimin ko? Ni sai na karɓi 'yanci na.
To ta yaya?
To shin ma su waye wa'annan? Menene dalilin da yasa suka aikata wannan abu?
Ni kaina fa abun yana matuƙar bani mamaki. Ya ɗaure mun kai abun sosai.
Ni fa ina ji barayi ne fa. Don muna fitowa suka yi far suka haure katanga suka gudu.
Ni a tunanina akwai wata manufa akan wannan al'amari.
Babu shakka wannan abun ni ina ganin ture ne. Kawai turowa aka yi a kashe shi, ba wai wani abu ba.
A duk kafutinin garin nan yallaɓai ba shi da wani abokin gaba a sani na da shi. Ne dai na san in ka duk inda ka je ko abokin gaba ko na hamayya babu, matsalarsa ɗaya a cikin gidansa.
To ai sai a fara binciken daga cikin gidan ko akwai waɗanda suke son su ga bayan nasa.
Kai, kai,
Ta kanki dai za a fara. Tunda ke ce kike cewa kina da mafita.
Ba ku ji abin da nake ce muku ba ne?
Uwar gida da amarya ku fannin.
Da me zai ji?
Ke in kina cin ƙasa ki kiyayi ta curi. A cikin gidan ba ta kwando ba ne ba.
Kai,
Kiyaye ni. Kina ji? Mu zama daram a cikin gidan nan.
Wallahi baki isa.
Sarkin gida. Dan daga na zan sha.
Da me zai ji? Da abin da yake damunsa ko kuma da hayaniyar taku.
Kashe ki zan yi. Kudin cizo kika zama sai na kashe ki.
Ba magana nake muku ma. Magana ba nake muku ko?
Ba za fa ta yi man magana in gane ki ba.
Ba ke ba ke ba wai ina tambaye ku, ina muku magana. Ko ba magana nake muku ba. Da me zai ji? Da wannan larurar take jikinsa ko kuma a'a da hayaniyar taku.
Wayana. Marke nan yadda ka marke. Wallahi nan
Ga shi cikin tashin halin kalin da yake. Ga kuma naku, ga kuma larurar take jikinsa. Wannan ma ba za ku yi izina ba, ku yi masa haƙuri ba, ku yi mai addu'a ba.
Za samu kunun tsamiya.
A to ai sai a dama nan kai da kai.
Wace ce yake a ɗakinta?
Ɗaki na.
To je ki kawo masa kunun.
Samun ga ai mun ga gandan ganta.
Adama kunu da guba.
Shiga ki je ki.
Adama kunu da guba. Ai mu ne dai, ni ce dai nake zuwa can din dai.
Ke.
Ni ce nake zuwa can din dai.
Ka tafi sai fariya take.
Gaya gandan gandan.
Mai raunin nan shine kike kunu. Mai raunin nan shine kike kunu.
Kunu no no.
Da mutunci.
Ah, Habib,
Ya na ganka ka duk ka canza ne.
To ba dole in canza ba. Yarinyar nan dan ita muka aikata wannan abun, muka haura gidan mai gari muka wannan ta'asan. Ka baki ɗaya yarinyar nan naje wai tun da ban ji magana babarta ba ta ce a bar harkar nan. Wai kawai in kauce ma in bata guri ba ita ba ni.
To ba ya kauce ba?
Kai bari mana. Ai target ɗin da muka shirya don mu je mu yi wannan abun. Ai da muka je ba matan mai gari muka tarar ba, mai gari ne a kwance muka sassare sa muka fita.
Amma kai ɗan raina hankali ne. Ta yaya za a yi mu je mu samu baiwa Allah ko ba ɗakin ta tana kwance mu sassare ta, sannan kuma wai saboda tsaba kai ɗan raina hankali ne kace wai mai unguwa ne.
Dakata ka ji, mai gari ne duk duniya babu wanda ya san wannan abin da ya faru. Daga mu sai mu da muka yi mai, shi ma da abin ya same shi bai san wanda. Kai.
Na'am.
Ba za ka zo muna cikin maganganun ba za ka zo.
Ya zo mana.
Zo mana.
Wani munafikin wani ɗan gemun ka.
A'a, kar ku yi haka yara. Kar ku yi haka yara. Don kun yi abun ku ba wani zan gaya ba. An taɓa ni nima a cikin garin nan. Mai gari ya so ya ci mutunci na, ya zubar min da mutunci akan faɗar Allah. Ya aiko na zo na ce masa ba zan je ba. Malami na gaske na haƙiƙa mai faɗar Allah baya zuwa gidan sarki, sai dai sarki ya zo gurin malam. Na ce malami na gaske mai faɗar Allah baya zuwa gidan gwamna, sai dai gwamna ya tattaki ana bushe-bushe ana jiniya ya zo gurin malam. Na ce malami mai faɗar Allah mai tsoron Allah baya zuwa gidan attajiri, sai dai shi attajiri ya kaskantar da kansa ya zo gurin malam. Akan haka ake jin haushi na a cikin garin nan. Dan me zan ce Allah ya ce? Dan me zan ce annabi ya ce? Eh?
Gaskiya ne magana.
To akan haka ne.
Kai ma ya taba ka kenan?
An ci mutunci na wai kar mi wa'azi.
Wannan namu ne.
Ku kwantar da hankalin. Na ce akwai wanda ya isa ya hana nan faɗi Allah.
Dole ba
Ha? Allah ya ce annabi ya ce sai in ji tsoron wani, wallahi alqudratu ba wanda zan ji tsoro sai Allah, sai Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai wanda ya ji tsoron Allah shi zan ji tsoro. Amma in dai baka jin tsoron Allah, manakisa ce a ranka, wani kunutinka, wani waye da kai, in dai akan rashin gaskiya ne bana jin tsoron ka, sai tunda na riga na san wa man qadarallah ka qadiri. Lada lada lada.
Kaɗan suka yi maka?
Ba kaɗan suka yi mun ba. In ci kuɗin makami? Nan fa kuke zaune a nan kuke maganar makami, kuma in ci kuɗi? In je in ce da Allah me? A haɗa kai da ni? Zan dai muku fatan alkhairi, ba zan muku sharri ba, ba zan gaya wani ba. Kan na muzanta ku ne muku baki.
Ni ma in zo bayana ta ƙi yin kyau.
Kaɗan suka yi maka kaga an ƙara maka.
Yara, in gaya muku wani
Ka je ka sha lemu.
Abu da talaka kana wani abu.
abu guda ɗaya, ina tsoron dukiya yanzu saboda wa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Da halak da haram a bayyane suke.
To kana nufin ka ce da haram muka samu ne?
Sannan ba haka nake nufi ba lala. Abubuwan ne an riga an haɗe su yanzu babu bincike. Kuɗi ne yanzu an riga sun gurɓata ko an haɗe su ga baki ɗaya. Shi yasa ni yanzu ba wannan ba ne, ka kwantar da hankalinka. Ko me kuka yi ba zan je in faɗa ba, sai dai ne muku addu'a, addu'a kuma tsakanina da Rabbus samawati wal ardi, tsakanina da Allah da ya halicce ni, ba in muzanta ku ba. Yanzu in na muzanta ku ko na tona muku asiri, gobe ni kuma na zo na jarabta fa.
Gaskiya ne.
Allah ne fa ya hukunta za ku yi abu kaza, to in nema muku shari'a, ni ma sai shari'a ta same ni ta samu bayana. Eh, babu komai.
Gaskiya ne, ka ce malam namu ne kai.
Eh, ba komai.
To a ƙara gaba tun da dai ka ba mu shawara, mun gode.
Eh, madaura, madalla. Eh, masha Allah.
Mun gode.
Mai unguwa?
Ranka daɗe, Allah ga wata mala.
Haka wannan al'amarin zai faru? A shiga gidan mai gari, a daddake shi, mu zuba ido ba za mu yi wani abu a kai ba? Wajibi ne sai mun yi roƙon Allah akan wannan al'amarin. Allah ya taimaka.
Idan fa ana sara, a riƙa duba bakin gatari.
Haka ne.
Ni fa a wannan sha'ani da ya faru a gidan mai gari, ba na zargin kowa, ba na kuma raba ɗaya biyu
Eh.
da sa hannun uwar gidansa, ina kyautata zaton haka. Don wannan mata ba ta da mutunci, ba ta da kunya. Kuma kana ji da yake ni ka san kai ba gidan kake shiga ba.
Haka.
Amma ni ina shiga gidan ina jin irin kalaman da ƴan uwanta abokan zamanta suke faɗa a kanta.
Eh. Ita ɗin.
Ƙwarai kuwa.
Haka ne. Malam Liman, wannan magana ta mai unguwa fa tana hanya. Saboda ita wannan matar tashi da kake gani ma a gidan fa sai da ta tada hayaki gaba ɗaya zabun ma zama musu kamar rigima tsakanin ta da abokan.
To yanzu abin da za a yi.
To,
Za mu kankat.
To malam.
Za mu taka mu je wajen hakimi mu shaida masa ga abin da yake faruwa. In ya ɗauki mataki shikenan, idan ba zai bai ɗauki mataki ba za mu zauna mu yi alƙunuti.
tunda dai duk nisan gari ai da wani a gabansa.
Ƙwarai kuwa, mun ringa karanta tabayyada kenan muna bugawa, muna karanta muna bugawa.
Malam, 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 amma dai a riƙa yi a hankali. Ita rayuwar nan ana yi a riƙa yi a hankali. Kar a je a haɗo da waɗanda ba ruwansu.
Haba, haba, haba mai unguwa, haba mai unguwa, ka ƙyale abin da aka yi mu ma mu yi.
Allah ma liman.
A ɗebo fa dandama.
Allah.
Billahi lazi a ɗebo fa dandama. Da yasin.
To ba zan dai hana ba, amma dai a yi a hankali. Ina ba da shawara. Ba zan hana ba, amma a yi a hankali.
Mai unguwa, ka daina zan ci ai a hankali.
Eh. A'a.
Ai su ma ba a hankalin suka yi ba.
Ai yanke to.
Ni fa ina tunanin wannan matan mai baƙin bakin nan ta turo mutanen nan aiwa mai gida duka fa.
Za ta rina. Za ta rina. Domin na san za ta yi haka, za ta yi fiye da haka ma. Ni na sani wannan. Tafiya kike gani za ta.
Tsaya mu saurari abin da mai gari da limamu da sarkin gida za su ce. Mu ji duk abin da za su ce tukunna. Bayan sun gama kammala nasu ne kuma sai yanzu ɗauratawa. Koranta za mu yi a gidan nan.
Alhamdulillah. Ni na daɗe ina jiran wannan lokacin. Na daɗe ina tunanin wannan abun a raina. Ina tunanin ta ya zan samu in fitar da ita amma na rasa. Yanzu Allah ya kawo mafita cikin ruwan sanyi.
Wallahi sai mun don ba za mu yarda.
Fidda ta.
Kanta za ta kwashe kayanta ta bar gidan nan.
In ban da namiji ma da kwashe-kwashe. Da kwashe-kwashe. Kana da mata. Ka je ka ɗauko wannan mai baƙin bakin. Ni na rasa me gani a jikinta.
Oh, baƙin bakin ya gani.
Wai san mata ne ko kullum ba ta da lafiya. Kullum cikin ciwo.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ladidi.
Na'am iya.
In ce dai babu hannunki a cikin abin da ya samu mai gari ko?
A'a wallahi ni ma haka na ji labarin, wallahi ba sa hannuna, ai ba shi ya min laifi ba. Matansa ne suka min laifi kuma dole akan matansa zan ɗaukar sa zan yi in taɓa shi.
Kin san dai mai garin nan dai mutumin kirki ne. Kin sa kika ji na ce kawai ki ƙyale shi.
Wai iya ke miye damuwanki ne akan wannan al'amari?
Kome kisan mace, kome kisan mace da makircinta, to wallahi azim wannan karanta ta ta ƙare, dan sai mun fito mun faɗi gaskiya.
Can banza zancen gobe. Ba in ji tusa. Idan mutum ya isa ko kuma idan in ce idan kin isa, ki fito fili ki kalli cikin ƙwayan idanuwa na ki faɗa ko ki nuna ni da ɗan yatsa sai na ɓalla ɗan yatsa.
To tsoronki nake ji?
Kuma kika kalle ni kika yi magana sai na kamce ki da mari.
Tsoronki nake ji da ba zan faɗi gaskiya ba?
Da duk wannan da kike faɗa ba kiran sunan na kika yi kika ce kaza da ke nake da ke.
To tsoronki nake? In na faɗa ɗin me zaki?
Wallahi ba ki ma isa ba.
Ƙuliƙulin kubura zaki da ni? Eh? Wallahi baki isa ba sai in faɗa.
Ba na jin tsoron kai.
Eh, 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 ai ba tsoronki nake ba.
Baran faɗa miki ba abin da nake jin tsoro.
Eh, sai mun faɗa yawwa.
Faɗa! Faɗa!
Kai, kai, kai,
Menene a ciki?
Yalla gafara.
kai, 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 kai,
Kina yaye nan na tona ki.
Ana magana fa.
Kina yaye nan na tona ki.
ba magana nake muku.
Aikin banza.
Kai, magana nake muku. Da me sai ji?
Sai ɗan lambu ya ɗibi ruwa a ƙasa ya zubar a ƙas.
Menene kuma haka? Menene haka?
Lambu.
Ka gaya mata ta fita hanya na.
Ɗan lambu. Ɗan gona.
Ta fita hanya na.
Yanzu ba za ku saurare ni ba?
Ba lambu ba. Ya zuba ruwa a ƙasa ya zuba a kan fulayoyi. Wofi. Ko daga wani ƙauye aka ɗauko mana ita
Dalla gafara.
Kai, idaki.
oho. Amma yan ƙauyen ne, ai yan ƙauye yanzu sun waye. Ke ƙauyen naki ma kai ya hauce, kai ya warware.
Kai, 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 kai.
Mahaukaciya, mahaukaciya ƴar masu kule, mahaukaciya ƴar masu kule, mahaukaciya ƴar masu kule.
Hau, hau.
Jaka!
Ke dai da shiga daki ki zaman ki.
Jaka!
Ke ma koma daki, koma daki, koma daki.
Ƴar buran kwafi.
Za ki goma ga annabi. Allah ya ƙara lafiya. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya taimake ka. Akwai abin da yake damuna a zuciyata. Amma bayan zan gaya ma shi ba. Sai wani lokaci zan gaya ma.
Ni kaina akwai sako daga hakimi na wasiƙa ranka daɗe da aka ce in baka.
Haba sarkin gida. Ai yanzu bai kamata ka bashi wani saƙo ba. Ko ka bashi takarda ba. Ka bari sai Allah ya bashi lafiya sannan sai ka bashi.
Yake cikon umarni ne wa makaho da waige. Ka san amma da Allah ya ba da sauƙi, Allah ya ba da lafiya.
Ranka daɗe, ni zan koma. Sarkin gida, ka zauna a kula da yallaɓai.
Insha Allah.
Eh, ana ƙara lafiya, ana ƙara lafiya.
Insha Allah. Amin. Amin. Allah ya ba da lada.
Amma,
Sannan ranka daɗe.
Jabir, abin da kai gaskiya baka kyauta ba, raina ya ɓaci wallahi ba zan ɓoye ma ba. Ya za a yi ka je ka samu mai gari kamar duka? Mai gari mutumin arziki ne, ba ruwansa, matansa ne muka samu matsala da su. Na hana ka wannan abin, inda ta ce a bar shi, na ce ka bar shi kaki. Ka je ka samu mai gari, me amfanin wannan abin fi sabilillahi?
Dan Allah ki haƙuri. Kin san cewar ni ma abokina ne tun zara. Amma idan za ki tsaya ki yi tunani, abin da kake so idan aka taɓa ma shi ba za ka ji daɗi ba.
Wallahi
Zuciyarka ba za ta yi daɗi ba.
Jabir, wallahi wani bai ba so na kake yi ba, idan so na kake ya kamata ka ji maganar mahaifiyata da ta ce a bashi, ni ma na ce a bashi.
Ki fahimce ni ma.
Dan abin da ya faru da kai Jabir ba ruwa na wallahi, ba abin da zan ci ma.
Kin ga, ki sani fa so mai da ƙashi. Wannan wace irin damuwa ce. Dan ita ne wannan abun kuma ita aka ce wa mutunci. Ya kamata ta fahimce ni.
To ina gode wa Allah da ya bani sauƙi,
ana ƙara lafiya.
kuma ni na san duk abin da ya faru kaddara ce, ko ba gaskiya ba.
Ana ƙara lafiya.
Kuma shi musulmi ke to a ce duk abin da ya same shi kaddarta Allah ne ya ɗora masa, ko ba gaskiya ba.
Ana ƙara lafiya. Haka yake, haka yake, haka yake. Ana ƙara lafiya.
Na gode muku, Allah ya saka muku da alheri.
Amin. Amin.
Don haka ina son sarkin gida
Ana ƙara lafiya.
ya tashi ya karanta min wasiƙar da hakimi ya aiko min.
Ƙara lafiya.
Ka san numfashin nawa ne, idan ya tafi sai na nemo shi, shi sa ake samun hakan.
Allah ya taimake ka.
Insha Allah. Allah ya taimake.
Bismillahir Rahmanir Rahim. To, wasiƙa daga hakimi Kamsusu Mati zuwa ga mai garin Marna. Ni hakimi na samu labarin duk abin da yake faruwa a gidanka. Don haka, da izinina ka sauwaƙe wa duka matanka, ka yi aurenka, na baka wannan izini, wasalahi.
Ranka ya daɗe. Allah sarki, lamar ya yi daidai. Allah. Kai. Alhamdulillah. Ranka daɗe. Ni mai anguwa Usaini Dangare.
Eh. Na.
Na ji daɗin wannan abu da hakimi kuma na ba da goyon baya.
Wannan gaskiya ne. Ƙara.
Kai, kai, kai da idan za ka firgita mutanen gari.
Allah sarki. Auto haka ne.
Haba liman. Kana jin abin da sarkin gida ya karanto da gurin hakimi, abin da takarda take faɗi, amma ka yi shiru ba ka ca komai.
Ranka ya daɗe, ko da jikaji na yi shiru ban ce komai ba. Mutuwa aure abu ce wanda Ubangiji baya so. Saboda haka ban ji daɗin al'amarin ba. Mace a ce mata uku an sake su gaba ɗaya, ranka daɗe, ai abu ne mara daɗi. Ranka daɗe, sakin aure Allah ne ya halitta shi, amma ko baya son a yi shi.
Ai malam liman ba wai haka kurin sakaka za a sake su ba. Su da kansu suke buƙatar wannan sakin, kuma kai ma ka je gidan nan kaga irin ruguntsumin da ake yi. Wannan dan ina tunanin dan an yi ba wani laifi ba ne, kuma saƙo ne daga sama. Wurin hakimi.
Haka ne, ni ma da farko na ɗauki zafi, amma ya kamata mai gari ya je wa matan nan nasa nasiya. Ko ni da na ɗau abin da zafi, kuma ban ji daɗin abin ba, kuma ya kamata mai gari ya sake ba su wata dama ta wata shawarar.
Haba malam liman, haba malam liman. Wace irin dama za a ba wa'annan matan? Wace irin dama ce ba a ba su ba? Ko me ka ba su wa'annan matan abin da za su kuma yi kenan.
Naji. Yanzu abin da za a yi, zan bi maganar liman.
Alhamdulillah, godiya nake.
Wannan al'amari zan zauna in sake shawara, abin da liman ya faɗa shi kuma zan bi. Ko ba gaskiya ba?
Godiya nake ranka.
Akwai mitin ma da wayansu suka aiko min da takarda. Na ce tuni da ba lafiya ba.
Allah ya taimake.
Wai in zo in shiga wata magana za a hana ginin wani waje. Na ce to ni da ba lafiya ce da ni ba, ya zan sa baki akan abin da ban da masaniya a kansa. Yau da na bincika na san abin nan muhimmancinsa da rashin muhimmancinsa, to sai in sa baki in ce a yi ko kar a yi. Amma ai haramun ne kai katsalandan ka jefa kanka abin da baka da yaƙini, baka san yaya ike ba, ka ce kawai an hana ko kuma a yi. Saboda haka sarkin gida, ka je ka gaya musu wannan mitin, ni ba zan samu damar zuwa ba.
Saboda nan ba gidan karuwai za a gina ba, ka hana ranka daɗe.
A daidai a gaya musu. Ka san numfashi nawa ne, in ya tafi sai na nemo shi.
Mitin ɗin na kafirai ne?
A'a, bari numfashin ya dawo tukuna.
La Kande.
Na'am, ƙawata.
Tuwo kike yi ba?
Wallahi kan kin gama na gama. Mu je ko? Yawwa. Wai ni kuwa gulma ba zai goyi ba.
Ina jin ki.
Wai wace irin mata mai gari zai aura ne haka? Gari ya ruɗe matansa suka ruɗe haka.
Kin san ko matar da aka ce mai gari zai aura kyakkyawar gaske ce, ki wallahi ko da ni ce dole hankali na ya tashi.
Ku dai mata ba a raba ku da gulma. Duk inda kuka haɗu sai kun yi munafurci, na ranku kuma da mai gari auren sa mana.
To kai na ruwanka?
Ko gulma da son jin zance, waye sa da kai?
Ko da dan na yi magana sai a ji zafin magana ta?
Ni ba na son gulma irin wannan, kin ga ƙawata.
Ga kunan masu yin gulma, kuna cin mutum, kuna cin naman mutum ɗanye, mai gari kuma sai ya aure.
Ka janyo wa kanka. Kuma wanda ya ebo da zafi bakin sa.
Yarinya Kada ki mu rashin kunya.
Da baka sa baki ba za a gaya maka.
In kika mu rashin kunya zan miki dukan tsiya a nan gurin wallahi. Da kauye kai ku caka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ba gidan musulmi
ne. Wannan sallama haka? Kamar yaya ba gidan musulmi ba ne.
A to ana ta sallama an ji kun yi shiru ne ai.
To, da me kika zo ke Mu ƴan uwan amarya ne.
zo? Aiken mu aka yi.
Mun zo ne don a nuna mana ɗakin amarya saboda muna son za mu yi gyare-gyare a ciki.
Ƴan uwan amare. Eh. To kuwa.
Sai ku je ku nemi mai gari. Ku je ku same shi, ku yi mishi magana, ku ce kun zo a nuna muku ɗakin amarya, amma ku kun yi kaɗan, ku zo ku tambaye mu ina ne ɗakin amarya.
A'a, dakata wayar Allah, mu fa ba faɗa muka zo ba.
To, ai in ma tashin hankalin kuka zo, ai gidan shi kuka tarar.
Sannan ku da zuwa tashin
hankali. Daidai da ku.
Ta malama. Kuka zo kuma asuwa da ke zan yi magana, wannan yar aikin ki ce ko dai matar gidan ce?
Na.
Ni ma dai haka na
gani. Matan gida.
Ni ce ma yar aiki.
To ai ko me gari.
Har ya gama aure aurensa ba zai auro kamata ba.
Kaman mu ba.
Kuma ba zai auro kaman mu ba. In banda namiji ma da jaraba da kwashe-kwashe, kana da kaman mu a gida, ka je ka auro wata wai ka kawo, to me za ta yi maka wanda mu ba za mu yi maka ba?
Shi fa na gani.
A hakan? To ce mana yi cewa kun gallabe shi a cikin gida, kun ishe shi da tashin hankali, shi yasa zai auro ƴan uwan mu. Nuna mana ɗaki in za ku nuna mana, in ba za ku nuna mana ba kuma mu kama gaba.
To yanzu dan Allah dan Annabi wa gari wa yanzu ku wannan abu bai zama izina kanku ba saboda girman Allah. Duba yadda aka lukuma yariyar na goshi.
Yanzu ba abin da za a ɗauka, ba abin da za a yi musu, ba wani matakin da za a ɗauka a kansu.
Mataki? Sa'in da kuka ɗauki yarinya a nan gurin kuka sun wata ita, mataki da aka ɗauka?
Ba an ba su kuɗi ba?
To tsaya ma ki ji, matsayin mu ɗaya da su? Ai matsayin mu ba ɗaya da su ba. Ya kamata a nuna masu kuransu da kuskurensu.
To ai ba wani zancen wani matsayi. Abin da kuka aikata gashi ya da kanku. Ku laifi biyu kuka samu fa. Kuka da wancan kuka jawo aka riƙe ni ma. To yanzu gashi. Kumi.
Yaya. Ni gaskiya ni na haƙura da wannan matsalar. Na haƙura, kawai na haƙura, na bar mai gari ya je ya yi aurensa. Ya je ya yi aurensa, in ya so in duk karkaran nan zai auro ya kawo, ya je ya auro su ya kawo.
Allah miki albarka.
Kin haƙura?
Ya je ya kawo duk karkaran nan, matan karkaran nan ya auro su, 'yan mata da
Wallahi ba zan haƙura ba.
Ayya ai na
Wallahi ba zan haƙura ba, wallahi ba zan yadda ba.
La ilaha illallah. Wai kina babba ki dinga aikin yara saboda girman Allah. Wannan da farkon musulunci ta zo. Wannan da farkon musulunci ta zo. Sai an tara kanta. Allah wallahi. Irin ku ne Sayyidina Ali yake sata kuma nan mai baki biyu. Filla mutum kai da ta kanki zai fara.
Wallahi ba zan yadda ba, ba zan haƙura ba.
Ya gani kuma na gani.
Wallahi ba zan haƙura ba. Ya san ba zan haƙura ba. Wallahi ba zan haƙura ba. A radu ba zan yadda ba. Wallahi ba zan yadda ba.
Ba kuma ba.
Wallahi ba zan yadda ba.
Allah miki albarka ki kuma. Allah miki albarka. Ke kuma ko ki hakura ko ki hakura.
Ba kya laifi.
Eh mana.
Ai an sha budiri.
Ai Kano.
Wallahi.
Amarya kenan. Dan buɗe fuskar ku a gaisa ko ba gaskiya ba.
Tunda an kwan biyu, tunda aka yi tsafgar nan, Allah sarki ba a haɗu ba.
Yawwa. Allah sarki. Kwarai.
A'a, ni ma ai dama na daɗe da son in ganka tunda an ce kai ne na hannun daman mai gari. Gashi kuma yau Allah ya sa na ganka.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. هذا القلول الفتا بتا ليس المقبول فتا بتا هذه في كل دور يكي من دور يكي في كل دور.
Ban gane ba. Wallahi kuma.
To saya ta zaka auro mutum ne irin ganin aljana.
Ban gane aljana ba. Aljana kuma. Sake hannunka. Sake hannunka. Sake hannunka. Aje hannunka.
Allah ba za ka yi musu wallahi.
Allah sai ka soke hannunka.
Wallahi
Sake hannunka. Aljana kuma.
Mai gida ya haƙuri, ya haƙuri.
Je ka haɗa gangamin ajo. Haɗa gangamin hawan ajo.
a gangamin bori dai.
Je ka dai a haɗa hawan gurin. Ha? Sai ke mai kamar ɗan bori. Amarya ke.
Eh, mai gida ai ina ganin
A yau, a yau, yau. A.
ina ganin bai taɓa kwalliyar kwalliya irin wannan ba ne shi yasa.
A wai na ya sani sha sha sha. Allah sarki. Ai me ya san sirrin ne shi? Ai ba san sirrin ba ai. To yanzu abin da za a yi, bari in je turo muke yan naki ko gaisa. Ni abin da nake so, ban auro ki dan a zuwa ta da hankali ba. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne, haka ne.
Madalla, ni zaman lafiya nake so. Yanda nake mulki na a garin nan na zaman lafiya biya da talakawa na, to ke ma ku zauna da su lafiya.
Eh, abokanan zama ne.
Madalla.
Dole in bi su.
Madalla. Yawwa, bari turo su. Yawwa.
A kirawo su, zan bi su sau da ƙafa, zan bi su sau da ƙafa.
Yawwa.
Duk abin da suka ce in yi zan yi.
Madalla.
Yawwa, kuma in Allah ya yarda ba za ka ji wani tashin hankali ba.
Madalla.
Duniya, duniya ina za ka kai mu? Ina za ka kai mu?
Ya?
Wannan shi ake kira shu'uma.
Sunan wata.
Ni wannan, hanya mutumin nan na da hankali kuwa?
Yanzu duk ɓata lokacinmu wai akan wannan matan?
Kai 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 kai. Ya. Kun gano amarya?
Mun gano ta.
Yawwa.
Mun gano Indiya amaryarka.
Ko kuma baturiya ba ko balarabiya.
Ku saki zuciyarku, ku saki zuciyarku. Ai duk abin da
Yo mu tun yaushe muka saki zuciyarmu.
na san ke ake saki. Yawwa. Ke saki zuciyarki akan dai kan wannan auren.
Yanzu kai da wai akan wannan duk ake wannan hargowan kake ta wannan kai kawon, wallahi inda na san wannan zaka auro ni da kaina zan biya sadakin. Ba za mu zauna ana muna duka ana dukan mu ana ji mana ciwo ba.
Ke ya cuce mu.
Mu kuma
Wallahi ka cuce mu. Da na san wannan sukutanatin zaka kwaso ba abin da zai sa nan ta da jijiyoyin wuya na. Wallahi baka kyauta min ba.
Ina ruwan gidanku.
Eh.
kai yanzu wannan idan ka rufewa yayi
Kai. La ilaha illallah. Ya rufe.
To shi yasa idan aka kawo maka al'amari gabanka, idan baka da masaniya a kansa, baka sanya yake ba, kar ka yake hukunci. Hauka ne da dabbanci a kawo maka abu haka kurin baka san menene abun ba, ka ce kar a yi ko kuma a yi, baka san muhimmancin abun ba, ka zama doki, ka zama gurgurmin jakin dawa. In dai ba wallahi tallahi duk abin da baka da shari'a a kansa baka san yadda yake ba, ka yake hukunci da kai da godiya da kalan ruwa. Wallahi da kalan ruwa rige ne bi gundumin bakin nan dususu mai jera duzuzu da jaki yawa kada kada kai da kada duk ɗaya kuke wallahi.
ko dai kada.
In dai za a kawo maka abu baka san shari'ar abin ba, kuma kawai kai wankan tsarki ka yanke hukunci, ka zama dabba wallahi.
Gaskiya ne.
Amma idan kana da ka san hukuncin abu, aka kawo maka shi gabanka, to sai ka ɗauki wannan hukuncin da Allah ya zo da shi, sai kai magana a kansa, shine magana. To yanzu kun ga yayin nan.
Ya.
A in dai wannan ko ba ku gane wani?
Sukutanatu.
A akwai